Farra, littafi na 28. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Farra, littafi na 28. A littafin da ya gabata, littafi na 27, mun dakata ne daidai inda ije tire ɗin abincin ta ya ƙasa, sai da ma tire ɗin ya yi ƙara. Hakan ya sa Zain ɗin ya ɗan buɗe idanuwa kaɗan ya kalle ta, yanda ta yi da manyan idanuwanta kamar za ta cije shi yasa ya nuna mata small coffee stool nasu da yatsa. In a very lazy voice ya ce, "Put the tray on that stool." Hararan shi ta miƙe tsaye tana kwashe iPad ɗin da book ɗinta da ya yara a ƙasa, sannan ta kalle shi cike da jin haushi ta ce, "Ina pencil ɗina?" A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Lumshe idanuwa yayi a hankali, muryanta na mai wani kalan sanyi a zuciya, yana neman saka shi jin bacci. Za ta yi magana daga kicin mami ta ce, "Idan kin bashi juice ɗin nan ko, to ki zo nan Farra." Da wani kalan sauri ta tashi ta ijiye iPad da littafi akan kujera ta yi dining. Fresh juice ɗin da mami ta haɗa ta ɗauka da cup su ma a tire. Ta kawo mai, har a lokacin yana kwance kan kujera idanuwan shi a lumshe. Shi ma ijiyewa ta yi a ƙasa. Sai da tire ɗin nan ya yi ƙara ta miƙe tsaye, jin bai mata magana ba ya sa ta ɗan saci kallon shi. Idanuwan shi a lumshe kamar ma ya yi bacci. Wani irin bacci ne a cikin one minute haka? Did you put the food on the stool? Ko you are still looking at a fine boy? Wani kalan ɓalla mai harara ta tana nadaman tsayawa ma kallon shi da ta yi, saboda kawai dai mami na kicin nesa. Ta jawo stool ɗin nan, ta ɗauki tire ta ɗaura mai abinci a kai, sannan ta wuce ba tare da ta sake ta kalle shi ba, zuwa kicin kawai ta tafi abunta. Wasu kuloli mamin ta nuna mata, hakan yasa ta dinga ɗauka tana kawowa dining, ita kuma mamin ta fito falo. Zama ta yi kan one seater tana kallon yadda Zain. Wasu kuloli mami ta nuna mata, hakan yasa ta dinga ɗaukawa tana kawo su dining, ita kuma mami ta fito falo. Zama ta yi kan one seater tana kallon yadda Zain ɗin ke cin abinci a gajiye, hakan yasa ta ce, "Ka gama aikin?" Gyaɗa mata kai yayi a hankali yana kai abinci baki. A hankali mami ta ce, "Babanka ya ce idan ka dawo kada ka je ko ina, ka jira shi yana zuwa." Gyaɗa mata kai yayi a hankali yana tura abinci da ko cokali huɗu ma bai ci ba. Zai tashi mami ta ce, "Ka koma ka zauna." Komawa ya zauna, tashi ta yi a hankali kamar ba ta so ta zo kusa da shi. Ta zo kusa da shi ya zauna. Filan na abincin ta ɗauka ta ce, "Tun safe a ce mutum bai ci abincin kirki ba, kuma yanzu kaɗan kaɗan tsakuri abinci ka ce za ka tashi ka ce wai za ka abun nan, buɗe bakinka." Ta yi magana tana kai abinci bakin shi. Ɗan murmushi kaɗan ya yi ganin ta soma wucewa da fushin da take yi, ta fara nuna masa soyayya ba kaman kwanakin baya ba. Wato tsakanin dai uwa da ɗa sai Allah. A hankali ya buɗe bakin, ta kai abincin ya karɓa a hankali, daidai Fara na fitowa daga kicin ɗauke da kula. Baki ta buɗe kamar wawuya tana kallon yadda ake ba ma ƙaton namiji abinci. A hankali ta ƙarasa gaban dining ta ijiye kulan, sannan ta ɗago tare da juyawa ta rungumi hannayenta a ciki tana kallon yadda Zain ɗin ke karɓan abinci da mami ke bashi a wani kalan shagwaɓa. Bata taɓa ganin bad boy irin Zain ba, malalaci sangartaccen banza kawai. Ta yi tsaki a zuciyarta ta ƙaraso cikin falo, ko kallon inda take bata yi ba. Ta saka hannuwanta ta ɗauki littafi da iPad ɗin da za ta juya. Zain ɗin ya ce mata, "Pack the cloth naki ne ko? Naki ne ke? Pack the cloth naki ne ke? Ban fahimta ba." Kallon kayan mami ta yi, sannan ta kalli Zain ɗin da ya ɗauki glass cup na juice zai sha, ta ce, Kai ka saya mata kaya? Ok, akan ta ɗauki kayan nata ne." Gyaɗa ma mami kai yayi yana kai juice ɗin bakin shi. Ita ma Fara ɗan satan kallon babban laidan ta yi, sai kuma ta kalli mami. Mami da ke kallon ta ce, "Yayanki ya siya miki kaya, ɗauka ki godiya." A hankali kaman ba ta so ta ƙara so ta saka hannuwa ta ɗauka, murya can ƙasa ta ce, "Na gode ya Zain." Ko jiran reply ɗin shi ma bata yi ba, ta juya ta yi styles. Mami ta bi ta da kallo, sannan ta juya ta kalli Zain da ke shan juice abin shi. Sai da ma ya kwakule ta sannan ya ijiye ya miƙe tsaye yana shafa cikin shi a hankali ya ce, "Mami, za ki sa na fara me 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 na shi. I am okay. Kina son in fara tara tumbi ne, mami?" Abincin mami ta kalla, rabi ya ci, dududu ma ta tabe baki ta ce, "Ni dai wuce ka je kai wanka ka shirya ka tafi masallaci." Dan juya idanuwan shi ya ce, "Yes mom." Sannan ya ɗauki laptop ɗin shi ya wuce ya fita daga ɗakin. Mami ta bi shi da wani kallo. She She is happy, Allah ma ya sani, dan ma fushin da suke yi da shi ɗin nan na kwana 2 wallahi ya sa ya ɗan natsu. Allah ya sa natsuwa ne ya ɗore a haka har abadan abadin. Allah ya sa natsuwar ya ɗore a haka har abadin abadin. To, ai faɗin hadisi ne, faɗin annabi ne. A ran ƙarfe 7 Dad ya shigo gidan shi da uncle. Uncle na shigowa motan shi ya wuce ya ce, "Yaya, na wuce gida, sai da safe." Bin shi da kallo Dad ɗin ya ce, "Don't forget to come early gobe, duk kai kayi wani iri, je ka huta." Dad na magana ya yi hanyar flat ɗin mami, burin shi duk inda zai je ya dawo kawai dai ya sauka ɗakin mami, idan ya san ma zai samu lafiyayyen abinci da ita ta girka, ɗaki mai ƙamshi da ya ji ƙamshin turaren wuta ko kuma ƙwayayen datti ko ƙwayan datti ma ba zai gani ba, sannan zai ji wani ƙamshi mai daɗi, zai shiga cikin sanyi da daɗi da komai da komai. Amma sauran ɓangaren ɗin ko ya je to sai ya yi sa'a ne ma zai samu ƙamshi ɗin, ba wai baya samu kwata-kwata ba fa, yana samu kan tsakani da Allah, amma sai dai nan kan ko sau ɗaya ba zai taɓa samun ɗan datti wanda ran shi zai ɓaci ba. Kuma ƙamshin nan kullum ne, kuma ba wai kullum ƙamshin iri ɗaya ba ne, ƙamshi ne daban-daban, wanda ina tunanin cewa Maiduguri ne suka bi suka yaudare ta, suka je suka haɗa ta da mutanen Sudan. Sannan ita kaɗai ke komi nata, sai yanzu ma da Farran ke komi, duk da haka ma ba ta barin Farra girkin da zai ci, ba ta barin ta tayi, sai dai su yi tare. Da sallama ya shiga falon, wani lafiyayyen kamshi ya daki hancin shi, babu kowa a falo, hakan yasa ya wuce sama ɗakin mami ya buɗe, tana nan akan dadduma. Hakan yasa ya murmushi ya wuce ɗakin Farra da shi ma ya buɗe da sallama, ita ma tana zaune akan dadduma. Murmushi ya wuce ɗakin shi, wanka ya fito ya shirya cikin jallabiya fara ƙal, sannan ya ɗauki carbi ya buɗe ƙofa ya fito. Daidai mami na shirin shigowa ɗakin, ganin yasa ta ce, "Zaka masallaci ne?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Eh, kai min abinci na sannan sama sai na dawo, a sama zan ci abincin. Bara na yi sauri kada jam'i ya wuce ni." Ya yi magana yana wucewa, hakan ya sa mami ita ma ta wuce, sai da ma ta fara buɗe ƙofar ɗakin Farra ganinta tana sallah ya sa ta sauka ƙasa. Abincin daɗin ta kai mishi ɗakin shi sannan ta wuce ɗakin ta ita ma. Ana idar da sallah ya ɗan yi asgar kaɗan sannan ya tashi. Ga mamakin shi zan ya gani a sahun farko inda yake zaune ya yi shiru, wani tattausan murmushi ya saki sannan ya juya ba tare da ya mai magana ba, ba tare da ya ma wa kowa ma magana ba, ya bari ba tare da ya bar shi shi ma ya gan shi ba, ya fita ya wuce gida. A falo ya ga Farra zaune da littafi a hannunta, tana ganin shi ta ije littafin tana murmushi. Ta ce, "Dad, Dad, sannu da zuwa. Daddy, ina ka je ban ganka ba yau?" Ɗan dariya yana ƙarasawa inda take, kanta ya shafa cike da wasa ya ce, "Garin ku na je yau." Zaro idanuwa ta tana murmushi, za ta ƙara mai tambaya ya ce, "Yi karatu, ki je ki kwanta, you have exam tomorrow, yarinya na." Murmushi ta ce, "Dad, dama saboda kai na sauko ƙasa don na ganka, idan ka dawo na gaya maka, yanzu zan je na kwanta. Dad, na gaji yau ban yi baccin rana ba, sai da ma na koyi all the drawings da labelin nasu." Baki Dad ɗin ya taɓe ya ce, "Allah ya so ni ban yi science ba." Mami da ta fito daga kicin riƙe da jug ta ce, "Shi yasa ma kai missing ai." Farra ta hau dariya, ita ma mami na dariya. Dad ya ce, "Au, taron dangi za ku min ke da ɗiyar taki? Allah ya so ni nima ina da Zain ɗina, shi ma ɗan art ne kamar ma baban shi." Tashi Farra ta ce, "Mami, bacci zan yi, sai da safe." Mami ta ce, "Mu kwana lafiya sarkin baccin wuri. Mu je Alhaji ka ci abinci." Tashi Dad ɗin ya bi mami zuwa ɗaki. Sai da ma ya ci abinci ya yi nak, sannan ta kwaso komi ta fito da shi zuwa kicin, sannan ta dawo ɗakin zaune ta ga Dad bakin gado. Gefen shi ya nuna mata, hakan yasa ta mai da ƙofa a hankali ta rufe, ta ƙaraso ciki a natse, ganin kamar akwai abin da yake so ya faɗi mata, ta sauka kusa da shi. Sannan ta dawo ɗakin ta ga Dad bakin gado, gefen shi ya nuna mata, hakan yasa ta mai da ƙofan a hankali ta rufe, ta ƙaraso ciki a natse, ganin kamar ma akwai abin da yake so ya faɗi mata, ta dawo kusa da shi. Dan ajiyan zuciya ya sauke a hankali sannan ya kalle ta kafin ma ya magana mami ta ce, "Menene Alhaji?" Dan ajiyan zuciya ya sauke a hankali sannan ya kalle ta kafin ma ya magana mami ta ce, "Menene Alhaji? Talk to me please." Dan shiru Dad ɗin ya yana kallon ta a hankali ya ce, "I don't really know yadda zaki ɗauki abun I am about to tell you right now. Dan kin sha faɗi cewa I am the only one nake taking decision in Zain's life tun yana yaro, gashi nan kuma yanzu ma still nine nake taking decision ɗin, dan na yi wani abu ne yau wanda ma ban san ma yadda zaki accepting nashi ba."
Da ya yi magana a hankali yana kallon ganin yadda mata natsu tana kallon shi, kana ganin fuskanta babu komai a cikin shi sai tambayoyi da son jin me kuma ya yi yau. Dan lumshe idanuwa ya sannan ya buɗe su, murya can ƙasa ya ce, "Na ma Zain aure yau ɗin nan." Wani kalan sauka maganan yi a kunne mami kamar ma saukan arado, hakan yasa da sauri ta kalle shi, trying to ta gaskata shine ya faɗi maganan koko kunnuwanta ne. Wani kalan sauka maganan yi a kunnen mami kamar saukan arado, hakan yasa da sauri ta kalle shi, trying to ta gaskata shine ya faɗi maganan koko kunnuwanta ne suka ji akasin haka. Gyaɗa mata kai ya ce, "Yes wife, na aurar da Zain yau ɗin nan da misalin ƙarfe 1:30 na rana." Wani kalan kallon mamaki mami ke ma da ya sa bakinta ma ya kasa motsi sai kallon shi da kawai take yi. Murya can ƙasa ƙasa kamar ma Dad ɗin baya so ya faɗi ya ce, "Na aura mai Farra." Wani kallon miƙewa tsaye mami ta yi a zabure tana kallon Dad da ke zaune bakin gado yana kallon ta a hankali, tana numfashi da sauri da sauri, ƙirjinta na bugawa fas fas, ta kasa magana. A hankali Dad ya miƙe ya miƙa hannuwan shi ya kama hannuwan mami da ke ɓarɓari ya ce, "I know how you must be feeling right now, wife. Na san inda na gaya miki ba lallai ne ki bani goyon baya ba in har na gaya miki. Shi yasa I went ahead ni da uncle da gwamnan Adamawa with some to top official muka tafi garin. Baffanta ya bamu auren akan sadaki ₦10 miliyan a gidan mai gari, which kusan all the people na ƙauyensu sun shaida auren, bidiyon ɗaurin auren ma yana wayan uncle ma." Yadda ran mami ta ji ya ɓaci har wani duhu duhu take gani. Cikin ƙara son ta gaskata abin da ta ji ta nuna ƙofa ta ce, "Alhaji, you mean this Farra? Farra na ka aura ma Zain? Ita matar Zain ne yanzu?" Gyaɗa ma mami kai Dad yayi a natse ce, "Eh, Zain ɗinmu mijin Farra ne yanzu. Tun da ta auri Alhaji bata taɓa jin ya mata abin da ya ɓata mata rai ba sai yau." Kallon shi ta ido cikin ido ta ce, "Alhaji, saboda ba kai ne ka haifi Farra ba, is that why ka mata Zain a matsayin miji ko?" Wani kallo Dad yake mata don ma bai gane kan tambayanta ba. Cikin fushi sosai mami ta ce, "Yes, I mean my questions. Saboda na tabbata Alhaji, inda muna da ɗiya mace wani ya zo neman aurenta mai hali sak irin na Zain, ba za ka taɓa yadda ka bata Zain ba. Saboda ba kai ne ka haife ta ba ko? Alhaji, let me tell you this. Da kai adopting Farra ka bani ita, Allah shi ne shaidata. Na ɗauki yarinyar nan a matsayin ‘yana wacce na yi naƙudanta na wata 9 na kuma haifo ta, ba ta da bambanci da Zain a idanuwana, kuma ba zan taɓa son ɗiyata ta aure namiji mai hali irin na Zain ba. Wani kalan shaye-shaye ne Zain baya yi? Tell me, me ne baya sha a duniyan nan?" Mami ta ma Alhaji ihu da bata taɓa yi masa ba a rayuwarta. Cikin tsananin fushi ta ce, "Do I need to tell you Farra is just a teen? That girl bata san ma namiji ba. She don't know anything. Zain akwai kalan macen da bai sani ba a duniya? Eh, akwai kalan matan da that Zain did not sleep with? Did you even know your son had?" Tashi Dad ɗin ya da sauri ransa a ɓace, ɗaga mata hannuwa ya ce, "Ya isa hakan, ya isa haka nan. Ba na son kina ɓata min image ɗin yaro. Stop talking kamar ma yaro na da HIV ko wani abu ko na wani lalacewa ko wani abu na asibiti. Kin san ki sa a ɗebi jinin shi a mai general test, bai da any cuta, bari in sanar da ke tun yanzu." Cikin bala'in ihu ta ce, "Daga lokaci zuwa yau, can you account how many women did he sleep with? Alhaji, why are you selfish? Me yasa zaka cutar da rayuwar Farra ta hanyar aura mata Zain? Is it because you are not her biological father? Wife?" Ya ɗaga hannuwa kamar zai mare ta, hakan yasa ta yi shiru tana kallon shi. Hawayen da suka zubo mata ne ta share su. Ya ce, "Yadda kika ɗauki Farra as ɗiyarki, I took her nothing less than that. Ba zan taɓa cutar da Farra ba. Ke kin san ni, sai dai ki ba wa mutane labarin waye ni. Yaya nake son yarana. I agree, na san halin Zain, all you stated, babu wanda ma baya yi. Amma waye gaya miki mutum baya canzawa? Waye faɗi miki haka? Kin san ƙarfi da ikon mace akan namiji kuwa? Behind every successful man is a woman. You may see Farra ƙaramar yarinya, but kada ki yi mamaki ita ce silan shiryuwar ɗanki. Yanzu da zaran ya san yana da mata an Killace mai a gida, wa ya gaya miki zai bi na waje? I thought bayan na faɗa miki good news ɗin nan, za ki samu auren albarka, ki musu addu'a. Why all this negative talk? Baki mami ta buɗe za ta yi magana, ya nuna mata ƙofa ya ce, "Please, ki tafi ɗakin ki. Yara dukansu biyun nan nawa ne, ni ne ubansu. Ni kuma na yanke hukunci, idan kin ga dama ki sa albarka ko kada ki saka, ni na saka, ni na riga na saka nawa, na gode." Yana magana ya hau gado tare da danna switch ya kashe wutan ɗakin yana jan bargo. Mami ta daɗe tsaye a wajen sannan ta share hawayenta tas a natse ta ce, "Naji, yara naka ne. I have one caution. Kada ka faɗa ma Farra ko ma menene, ka bari ta gama exam ranar Friday." Tana magana ta buɗe ƙofa ta fice daga ɗakin. Zain ta gani tsaye turus a gaban ɗakin, idanuwansa sun yi ja. Ko ƙala bata ce mai ba, ta wuce fu ta shiga ɗakin ta ya bi ta da kallo ta mai da ƙofa ta rufe. Mai da fuskan shi Zain ɗin ya kalli kofan ɗakin dad nashi, sannan a hankali ya ja kafar shi da kyau zuwa gaban ɗakin ya buɗe ya shiga ciki tare da saka hannuwa ya kunna wutan ɗakin. Hakan ya sa mahaifin shi ya ɗago da sauri, ganin Zain ya sa ya tsaya turus ba tare da yayi magana da yake so yayi ba. A hankali Zain ɗin ya ƙaraso gaban gadon ya zauna yana kallon mahaifin nashi. Baki dad ya buɗe zai yi magana, kawai Zain ɗin ya rungume shi tsamtsam very tight. Mamakin runguman dad ɗin ya, amma duk da haka samun kanshi yayi da runguman yaron nashi back. He really missing his son. Murya can can ƙasa Zain ya ce, "Papa, I love Farra." Da wani kalan sauri dad ɗin ya ɗago Zain ɗin daga jikin shi yana kallon fuskan shi kamar ma mai son gaskata wani abu. Gyaɗa mai kai Zain ɗin ya abun ku da yaran zamani ba su san me ma kunya ba. Ya ce, "Dad, I really love her. I always think of her. I hate to see her cry or hurt. I love seeing her happy. Papa, I am in love with her. She is my angel." Wani kalan kyalkyalewa da dariya dad ɗin ya yana kallon fuskan Zain ɗin nan, ganin yadda ya faɗi komi da zuciya ɗaya babu ƙarya a ciki. Dan sosa kai Zain ɗin ya ɗan yatsa ne fuska ya ce, "Why are you loud, Papa? What's funny?" Haɗiye dariyan dad ya jawo Zain ɗin jikin shi kamar wani ɗan yaro ya ce, "Saboda ban taɓa zaton zaka so wata a duniyan nan ba a yadda na ganka yanzu. Da ka faɗa mun kana son Farra, half of my problem has been solved." Kallon shi Zain ɗin ya ce, "Dad, da gaske ka mana aure?" Gyaɗa mai kai dad ɗin ya ce, "Yes, Zain, na aura maka Farra. She is your wife, halak malak." Wani kalan murmushi Zain ɗin ya ce, "You are the best papa in all the seven planets." Dan dariya dad ɗin ya ce, "Kaga, your mom is not happy with the marriage. I want you to prove her wrong. Yanzu kana da mata, so start being responsible. All halayyan nan ka zubar da su. Duk wani abu da ka sani wanda yarinta ko samartaka yake sawa ka aikata, duk ka ajiye shi. Pray on time. Babu zuwa club yanzu da shaye-shaye duk an zubar. Banda mata Zain, ka ji tsoron Allah. Yanzu kana da matanka halas malak. Banda shan taba, sannan ka riƙe sallah and work on relationship ɗinka da Farra. Make her love you talk. Ba zan faɗa mata komi ba yanzu sai ta gama exam. Ka natsu, ban so ka ba ma mamanka any hujjan da za ta ce gashi nan abin da take faɗi, kaji?" Gyaɗa mai kai Zain ɗin yayi, dad ya ce, "I got you for life. Yaro na, ko me kake so will always be yours." Wani kalan murmushi Zain ɗin yayi, ya ma rasa ma ina ma zai saka kanshi dan daɗi, kaman ya zare yake ji dan daɗi. Ya miƙe tsaye ya ce, "Dad, let me go and check on my wife." Sauka dad ɗin ya daga kan gado kamar ma munafuki ce, "But kada ka daɗe a ɗakin, kada mamanka ta kama ka." Yayi magana yana raka shi har bakin ƙofa, sai da ya fita sannan ya ce, "Ai maza, ai maza aje." Da sauri Zain ɗin ya yi hanyar ɗakin Farra tare da saka hannuwa ya buɗe ƙofan a hankali ya shiga. Dad sai murmushi yake yi kamar ma wani an mai kyautan Makka, wato an ba shi kyautan kujeran haji kenan. Wanda kamar yadda kuka sani, wannan littafi ɗin da ya samu rubutu daga Ummu maman waye ma? Maman Shakur, Ummu Shakur. Kar ku ce wai ban faɗa muku sunan marubuciyar ba, na ta faɗa, na ta faɗa, kar ku ce kuma kun gaji da faɗin da nake muku na sunan marubuciyar. Kun kalli yanzu kar na je na shiga cikin ɗakin nan a samu matsala, shi yasa na ja bakina na yi shiru. Yanzu duk wani ƙoƙarin ku ku tura ni, in aka samu matsala duka mu mun samu matsala. Kar mu je mu yi buruntu ita ma mai ta zo ta shigo ɗakin. Shi yasa za mu saya sai in har mun samu natsuwa, mun ga ba abin da ya faru ya zai daɗe tukun sai mu shiga. In mun kalli ba zai daɗe ba kuma ba sai mun shiga ba ma, ballantana mu ga abin da zai faru.
Don haka sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Duka duka a nan wurin na dakata na ko babu komai da na ɗan samu minti 1 a surutu.